لله الذي تتم وتدوم بنعمته الصالحات، ونصلي ونسلم على من أمرنا بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wadda ya haɗa fiskokin masu daraja masu albarka a wannan rana mai albarka, yau Juma'a, kuma yau 14 ga watan Al-Muharram, hijira na 1446, wadda ya zo daidai da 19 ga watan 7 2024. Bisa waɗannan fiskoki masu tarin daraja a cikin wannan masallaci mai daraja mai albarka, masallacin Annur da ke cikin wannan gari na farfajiya ta birnin tarayya ta Najeriya, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana albarka. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, idan ba ku manta ba, muna maudu'inmu mai girma mai daraja saboda ƙarfafawa gare mu, ƙarfafawa ga addininmu, zaburar da mu saboda mu zamanto mutanen kirki, mu samu alkhairin duniya da lahira. Shine maudu'i akan ababe guda uku. Na farko alwaqf, waƙafi. Na biyu azzakat, wato zakka. Na uku as-sadaqa, wato sadaka. Sai ya zama wato sati da ya wuce mun yi magana akan alwaqf. Sa'an nan yanzu insha Allahu da falalan Allah tabaraka ta'ala da hikimarsa da izininsa, ga muna magana akan zakat da kuma as-sadaqa. Wato wa'annan ababe mun ambata cewa Allah ya sanya mana su ne ƙarfafawa ga rayuwanmu da rayuwar addininmu, da kuma ya zamanto shi ne zai zama sabab da za mu samu wato account namu na savings account namu na lahira, kamar yadda ɗan uwa Professor Adam ya yi magana. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, idan aka ce zakka, zakka yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Sa'an nan kuma zakka yana da fa'idoji masu girma, yana da falala masu yawa, yana da thamarat. Ballantana idan aka ƙara wato mara shi da sadaka, juz'un ne la ya tajazza, abu ne wanda yake suke kama da juna. Illa iyaka zakka akwai inda yake zamantowa farilla, kamar abinda Allah ya umarni inda ya zamanto rukuni daga cikin arkanul Islam, wannan kaga farilla ne. To sauran duka kuma shi zakkan kansa Allah tabaraka ta'ala yana kiransa a wani guri da sadaka, amma kuma yana nufin zakka. Don haka don a nuna maka cewa kalmar sadaka da kalmar zakka wato kusan mutaradifani ne fil ma'ana, suna da ma'ana iri guda, illa iyaka wajen ɗabbaƙa su idan aka haɗa su wuri guda suna da bambanci. Amma idan kuma kowanne wato mustaƙil, to ɗaya yana iya wato abin nan na'ibantan ɗaya. Amma in aka haɗa su, so sai a ce wannan zakka idan dukiyarka ta kai nisabi, idan dukiyarka ta yi shekara kaza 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 da sauransu. Amma kaga sadaka ba za a ce maka sai dukiyarka ta shekara ko sai ta kaza ba. To bayan Allah masu sauraro masu karamci, akwai ababe guda 15 wadda muka tsakurowa ne muka yi a cikin irin falala da albarka da alkhairi da sakamako da mai yin zakka, mai yin sadaka, mai yin irin waɗannan ayyuka na gari wato yake samu. Na farko shine wato imani. Imani, domin Allah ne tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratu Saba'i aya na 39. Allah ya ce: qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Kun ga umarni na Allah, yace qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah, sai ya ce wa ma anfaqtum min shay. Kaga wannan umarni ne na Allah. Don haka idan ka ga mutum ya fidda zakka ko kuma ya yi sadaka, to ya bi umarnin Allah, da alaman yana da imani kenan. Wannan shine ke nuna alaman imani. Kamar yadda vice versa, cewa idan kuwa kaga yayi rowa kuma ya ƙi fidda zakka, kenan bai da imani. Kuma ko rantsuwa kai kace bai da imani, baka yi kuskure ba. Tun da gashi nan wato mafhumul mukhalafa ne na aya idan bai yi ba. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, Gaskata Allah Tabaraka wa Ta'ala shine al'amari na biyu. Domin ai Allah ya gaya ma kafirai a cikin Suratu Yasin, ko kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni a cikin Suratu Yasin cewa a ciyar. To amma sai Allah yake ba mu labarin wasu, ya ce wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, sai su ce me? Qala alladhina kafaru. Allah bai ce qala alladhina akharuna ba, sai ce kafaru. Kaga ma'ana ba su da imani, waɗanda ba sa ciyarwa. Yace qala alladhina kafaru anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Kaga kenan sun yi taurin kai, sun zama kafirai saboda rashin ciyarwa. Abu na uku shine husnul khatima wa muhabbatillah, wato mutum zai cika da kyakkyawan cikawa kuma zai samu soyayyar Ubangiji. Qabisatu bin Burma as-Sa'di sahabi ne mai girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wata rana na kasance wajen manzon Allah, sai na ji manzon Allah ya miƙe yana cewa ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah wa ahlul munkari fi dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Mutanen kirki a duniya su ne mutanen kirki a kiyama. Idan kana da kirki a duniya, to haka zaka tashi da kirki a lahira. Sa'an nan idan kuma mutumin banza ko mutanen banza a duniya, to su ne mutanen banza a lahira. Allah ya mana tsari, Allah ya sa mu cikin mutanen kirki. Sa'an nan Abu Kabshat al-Anmari, shi ma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Kabshat al-Anmari ya ce wata rana ni ma ina kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya miƙe ya ce zan yi muku rantsuwa akan ababe guda uku. Ku riƙe waɗannan ababe guda uku domin zan yi muku rantsuwa a kansu. Annabin Allah ne, gashi nan ya miƙe kuma ga rantsuwa. Ya ce ina rantse muku ma na ƙasa malu abdin min sadaka. Ya ce wallahi ina rantse muku dukiyan mai sadaka baya raguwa, bai taɓa raguwa ba. Kana da 100,000 sai ka ba da 1,000, kai ka ɗauka raguwa yayi, la, baka san kuma mai Allah ya tanada maka ba. Allah kuma zai maye maka gurbin sama da haka. Ko ma malam Bahaushe ma yana cewa a ba da kalilan Allah maida kathiran. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, Abu Zuhairu Thaqafi shi ma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tushikuna an ta'lamu ahlal jannati min ahlin nar, kun kusa ku ware mutanen aljanna daga wuta daga duniya. Shine aka ce bima ya Rasulullah, da ya za mu yi murarrabe? Yace bi sana'i al-ma'ruf wa sana'i madha wa sana'i su, da yabo na alkhairi da kuma yabo na muni. Idan ka ji ana yabon mutum, kai wane masha Allah, masha Allah, masha Allah, to wannan yana nuna maka alama dan aljanna. Idan ana kai, in aka ambata ce kai, to Allah dai ya gyara, to wannan Allah dai ya mana tsari. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, daga cikin ababen da mai sadaka zai samu, mai zakka zai samu a duniya da lahirarsa, akwai kariya daga ciruta. Manzo Allah ce dawo mardakum bi sadaka. Sa'an nan kuma akwai kariya daga me? Daga abin nan wato musiba. Manzo Allah ya ce sadaqatan wahidatan tasuddu 70 baban minan nar, baban minas su. Wato manzo Allah ya ce sadaka guda ɗaya da zaka yi zai kare maka musiba guda 70. Sadaka ɗaya, musiba 70 Allah zai kare ka da shi. Just of recent, wani bawan Allah danginsa suka samu, aka samu, kun san irin halin da Zamfara take ciki. Danginsa duk suka tare Gusau. Shi ne yake ciyar da su, yake shayar da su, ya wasa a zuciyarsa, Allah ya buɗa masa a cikin dangi, yana ta ciyar da su. Wannan bawan Allah kwatsam sai aka kidnapping yarsa, aka ce miliyan 10 ya biya. Aka yi kidnapping 'ya'yansa guda biyu, miliyon kaza ya biya. Sai gashi na an yi kidnapping sa da kansa. Bayan da aka kidnapping nashi, ya ce a bashi dama ya sallah, ya sallah, ya daga ya addu'a, sai ya juya, sai ya yi shaja'a, ya yi abin nan, ya yi shaja'a, ya yi jarumta. Sai ya ce wai ku kam ba kuna sallah ba? Muna sallah, kuna sallah, yanzu abin da kuke nan sai ku ce Allah tabaraka ta'ala zai ba ku aljanna? Kuna musulmi, ba za ku ji tsoron Allah ba? Abin da kuke kun keta haddi. Wallahi sai Allah ya sa musu imani. Babban barayin ya ce a'a, kai ya haka? Ya ce to ku don Allah abu ɗaya nake so ku yi min. Wai su wane ne suke ba ku labari na ko suke kuka haɗa kai da su? Domin dole sai kun haɗa kai da wasu. Ya aka yi kuka kawo ni wannan wuri? Wallahi sai suka ce masa to wane da wane da wane da wane da wane. Ya ce a kira wane.
Yana zuwa sai kawai barayin suka ji ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi," har sau uku. Barawon ya ce, "Ya kake ta inna lillahi?" Ya ce, "Ai to wannan mutumin uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi, ƙanina ne." Barawon ya ce, "Ƙaninka?" Ya ce, "Wallahi ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya." Ya ce, "To ai kidnapping na farko ma shi ya haɗa mana, shi ya masterminding. Sa'an nan na biyun ma kazalika, naka ɗin ma da muka abin nan, shi ya mana abin nan duka muka." Wallahi a take aka harbe shi kuma suka maida masa kuɗinsa. To ka duba ka gani, shi yasa sometime zaka ga watakila, na'am, ba mamaki ka ji an yi magana ana cewa shugabanci, shugabanni, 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 a gyara. Na'am, su gyara, amma kuma mu ma mu gyara. Da haka wannan wancan wanda ya haɗa aka kidnapping yayansa shugaba ne ko dai mai kuɗi ne? To da haka mu ma mu gyara, sama su gyara, mu ma mu gyara. Sun yi barna, mu ma mun yi barna. Mu gyara kawai, mu taru mu gyara kawai. Ba zancen wane ne shi kaɗai, duk mu taru mu gyara kawai, sai Allah ya gyara mana. Idan ba haka ba, sai dai mu zamanto muna take namu, muna zagin wasu, kamar yadda watakila su ma za su take nasu zage mu. Da haka mu gyara kawai, bayin Allah. Kuma irin waɗannan ayyuka wato za su taimaka mana wajen gyara halayenmu a cikin ababen da lokaci ya bar mu da za mu lissafo su baki ɗaya, da kuma shiga aljanna da sauransu ga mai ainihin zakka da kuma sadaka. Da haka bayin Allah, wannan ƙarfafawa ne, musamman ma ga irin halin da muke ciki da kuma yanayi na wannan wato masjid expansion da kuma sauran al'amura da ake yi a nan. Ana da directorate wajen guda shida ko bakwai ko wani abu mai kama da haka. Ana da nashaɗat daban-daban, taimakawa al'umma daban-daban. Da haka bayin Allah, a yi ƙoƙari, Allah taimake mu. اللهم أعز الدين وانصر ملوك المسلمين، واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم عافنا في الدنيا والآخرة. اللهم أجرنا من النار. اللهم ارزقنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني الله وإياكم.